Kai baka zuwa gareji ne yanzu? To me kake a unguwa ka ƙi ka tafi?
Muna zuwa za mu zo kawai ga gosulo. Gosulo muka yi muka yi. Kasan Disamba ya zo. Maraba kuma bala'i ne dai Disamba. Ba ran da ba gosulo.
Ko da muka yi duk muna nan tare. Suka ce sai kun zo. Muka ta jira muka ta sallar magariba wace to maybe akwai abin da ya faru.
Shi ma Alhaji Tanko ya ce mun zai zo ajon rabe za mu yi sati.
Wallahi go slow ne.
Eh, za mu je, za mu je za mu ma ce ni ma eh
Amma kafin ado an yi bakwai? An yi bakwai kafin lokacin ko?
a mu da an yi da an yi sadaka uku ba shi kenan an daina goma mun ji ma wa kan ka zo ai baka iske kowa nan
Ai an daina yayin bakwai yanzu. Abin da ya faru ai ya riga ya faru.
in ba ma kawai haka mutane kan mutane zai ce wai mutum ka ɗauki aƙida ba to mu
Cikon umarni ne yayi.
Shi ne dama, ai gaisuwar ne dama. Saboda wanda aka yi.
Sai yayin shi yanzu nan. Shi ne yake karatu ai da zai zanna za a ce ba
Yadda suka zo wallahi ni ka inda da ni ne ka ainihin ko zaman ba zan ba nan mutane ne in baka yi ba yanzu za ka
Ina wajen gaisuwa, ina wajen gaisuwa, ina wajen gaisuwa.
Ranar da yaro na ya rasu, wallahi har wani abu ya ringa tushe mun zuciya. Ai duk wanda yake rayuwar duniya bai rasa ɗa ba, to wallahi bai san zafin mutuwa. Wanda ka rasa ɗa, ka rasa ma'aikiya
kai wallahi mun zauna da wanda kullum muna planning kan yaran nan wallahi kullum da awa muka ta mun planning akan yaran nan ga abin da ya kamata a yi ga kaga kawai bari za ka yi cika na
ko mata, wannan mutuwa. To ai duk abin da za ka yi Allah yake nashi. Kuma alhamdulillah, ai ma ya samu wani abu.
Ka matse ban musu ba.
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo yanzu gashi mun zo gurin wannan ta'aziyya wacce ake wa ciyaman Alhaji Yahaya Kashi Ankari rasuwa, wanda Allah ya karɓi ɗan shi a wannan babban yaronsa wanda Allah ya masa rasuwa.
Babban yaransa.
Yanzu haka gashi kamar da inda kuka gani muna gurin wannan ta'aziyya da mu da su Idris Ɓamɓarewa da su abokan aiki na su Aliyu ɗan jarida da kuma sauransu. Ciyaman, ya ƙarin haƙuri?
Wallahi alhamdulillah musulmai
To, Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin, amin.
Da yawa mutane wasu wanda za su ji rasuwar a faɗin duniya, wasu sai dai su yi comment su ce a yi wa ciyaman wato ta'aziyya na rashi da aka masa. Ciyaman, mutanen duniya suna ma ta'aziyya da wannan rashi da kai.
To alhamdulillah, ina musu godiya. Allah Ubangiji Allah ya karɓi addu'ar da suke yi mana. Kuma bayan haka ina ma mutane ni ma ina yi musu ta'aziyya. Ai ta'aziyyar ba ni kaɗai ba ne, na al'umma ne, na al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Tunda shi ma musulmi ne, su ma musulmi ne, mu duka ya kamata mu yi junan mu ta'aziyya.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah. Ciyaman kenan Alhaji Yahaya Kashi Ankari na Gurmaɗa gabaki ɗaya na ƙasa, wanda kuna jin yadda shi ma ya amsa wannan ta'aziyya da al'umma suka yi masa a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sai mu zo kan
Ga Idris Ɓamɓarewa shi ma wanda ya ziyarci gurin wannan ta'aziyya a wannan lokaci. Idris Ɓamɓarewa, kai ma gashi ka zo gurin wannan ta'aziyya, me za ka ce wa al'umma na faɗin duniya gabaki ɗaya?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa ɗa wato na mai girma ciyaman na ƙasa gaba ɗaya, Alhaji Yahaya Kashi Ankari, kuma wannan rasuwar mu aka yi wa gaba ɗaya. Saboda mutum ne jajirtacce, ba za mu ce Najeriya ba kawai, za mu ce duniya ce gaba ɗaya. Duk duniya babu inda ba a san shi ba. Ƙasashe da yawa sun turo ta'aziyya Saudiya da zuwa ko'ina. Muna roƙon al'ummar musulmai su yi addu'a wannan ɗa. Allah ya gafarta mai kuma Allah ya sa iya wahala kenan.
Shi Alhaji Yahaya muna roƙon Allah ya ƙara mai ɗaukaka, ya tallafa wa sauran iyalan nasa, ya ci gaba da gudanar da tarbiyya irin wannan, saboda ka samu ɗa kamar wannan a ce kaga kamar matsayin da Allah ya bashi, a ce har ɗan shi ya tafi matsayin ɗan sanda kuma ya zo da wannan cikawa, to kaga akwai tarbiyya, kyakkyawan tarbiyya na rayuwa. Muna mai fata Allah ya ƙara mai ɗaukaka kuma Allah ya bashi abin da yake so duniya da kiyama. Kuma muna roƙon al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya su yi addu'a wa wannan yaron, su mana addu'a mu ma Allah ya sa mu zo da kyakkyawan ƙarshe. Kuma muna mai fatan alheri, kuma muna fatan ma iyalansa da ma'aifiyar shi da shi Alhaji Yahaya Kashi Ankari, Allah ya ƙara musu haƙuri, saboda duk mutumin da ya rasa ɗa to shine wanda ya tabbata cewa ya yi rashi wanda bai taɓa yin irin shi ba. Kaga da ɗa da uwa da uba ba ƙaramin rashi ba ne. Saboda haka Allah kawai ya san iya abin da yake ji. To amma da Allah ya yi mu musulmai ne masu ɗaukan kaddara, ba za ka gama ana irin wannan kuka kukan ba, sai dai mu yi shi na cikin zuciya kamar yadda Allah ya faɗa. Saboda haka muna taya shi alheri, muna taya shi kuma jaje, kuma ya ɗauki cewa wannan kaddara ce. Duk yanda yake son wannan yaron, ubangijin da ya halicce mu ya fi mu son shi. Saboda haka shi ya ɗauki kayan shi. Allah sa kuma ya cika da imani, Allah ya gafarta mishi.
To ciyaman Ɓamɓarewa. Mai gida ya sunan? Ok, Alhaji Lukman, kai ma gashi mun ganka a gurin wannan ta'aziyya ta wato yaro da ciyaman Allah ya karɓa a wannan guri. Malam Lukman, me zaka cewa al'umma na faɗin duniya wanda suke turo ta'aziyya a gurin wannan na ciyaman?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne wurin Alhaji Yahaya Kashi Ankari. Duka wannan rasuwan kamar da ya faɗa mu duka aka wa shi. Wannan yaro Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Da sauran ƙanna suke bari Allah ta'ala ya sanya musu albarka, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ziyara da kuka kawo mana mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Awalu, wala Awal.
Awal, me zaka ce da ta'aziyya da mutane na faɗin duniya suke turowa ga wato wannan rashi aka yi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Awal Soja, kuma babban amini na Alhaji Yahaya Kashi Ankari, wanda duk wanda ya san Alhaji Yahaya a faɗin duniya ko a Najeriya ko a Abuja ya san mutane. Kuma abin da zan ce mutane game da wannan alhini da mutanen duniya suke nuna akan wannan rasuwar wannan yaro, ba mu da abin da za mu ce sai dai muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma muna godiya, kuma Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma rayuwa kenan, kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai mamaci ne. Mu ma wata rana can za mu je. Kamar yadda ya je mu sai mai addu'a Allah ya arzuta sa da aljanna firdausi. Mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Muna godiya, muna godiya. Allah ya karɓa, saka Allahu bil khair. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, masu kallon mu dai a wannan lokaci, kamar yadda kuka ji suka karɓi wannan ta'aziyya da aka zo aka yi a faɗin duniya gabaki ɗaya. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya kyauta namu zuwan, Allah sa mu cika da imani. To ciyaman, Allah ƙara haƙuri ciyaman. Allah ƙara haƙuri ciyaman. Allah ƙara haƙuri ciyaman.